Wannan an mun wahayin wannan alqur'ani, kaga alqur'ani wahayi ne kenan, ba riwaya ba. Li unzirakum bihi, dan ne muku gargaɗi bihi da shi, wa man balaga, da duk wanda sako ya ishe shi. Dan haka qur'ani cewar riwayoyi ne ku kuka kirkiri hakan. Ash, malam fa na ga maka cewa kai ni fa ka tambaya sai kai haƙuri in baka ansa, in baka bari zan yi shiru kawai.
Ka bari ba wannan.
Tambaya ta kai. Saboda haka wahayi ne ba riwaya ba ne. Ɗaya kenan.
Waye daga cikin jahilci wannan?
Hafsu da kace Hafsu da kace da Warshu da kace, nan ma a bakin ka na ji. Mu a Qur'ani ba mu da Hafsu, ba mu da Warshu. Abin da Allah ya gaya mana a cikin Suratul Zumar daidai kan aya ta 27 ya ce da kuma 28, wala qad haqiqa, sai Allah ya ce darabna lin nasi, mun buga wa mutane, mun buga domin mutane fi hadal Qur'an, a cikin wannan alqur'anin an buga musu ne min kulli masalin la'allahum yatafakkaru, mun buga musu kowane irin misali dan su wa'azantu. Gaba aya 28 Allah ce qur'anan arabiyyan ghairi zi iwaji. Shi wannan littafin qur'anan arabiyyan, qur'ani ne balarabe. Da haka kace mun ba ni ban san Hafsu ba, ban san Warshu ba. Allah ya ce ƙur'aninsa ƙur'ani ne balarabe gairi zi wajen, ba mai karkata ba. Kaji wannan? Kaga daga nan gurin in ka so yanzu ka kawo Kisa'i da Kalun da wane ne, duk riwayoyin da ka kawo kake ga riwayoyi. Na yi imani da in dai ƙur'ani ne balarabe gairi zi waje, ba wanda yake da karkata ba, kar a samu wanda aka yi taharifi ko aka ce wasu surorin sun ɓata ko wasu menene. To ni na yadda da shi, ba na faɗa da Qur'ani. Ka ji iya abin da zai gaba.
To yanzu misali wayannan ruwayoyin ai abin da ka kora yanzu.
A'a, ba ra'ayin ka ba ne. Ai na fara ra'ayin ka ne da kai da malaman ka.
Sauraron ka ji. To yanzu tunda
Zan yi magana sannan sai kai magana.
To
A kan maganan da malam ya faɗa, idan aka yi amfani da kalma ta alwahyi, kullum yakan sauka daga Allah ne. Amma idan aka yi magana na isnadi, kamar in tambaye ka cewa wannan abun da yake hannunka ta ina ka same shi, shine abun da mu ke tambaya akan wannan. Don haka wahayi wannan ittifaƙan kowa ya san wahayi ne Qur'ani, amma bayan ya sauka, bayan manzon Allah ya karantar da shi har zuwa inda aka haɗa shi ya zamo sura bayan sura ake karanta shi da siga na wannan larabci, shine muke buƙatan ta ina ya dangana da wannan zuwa wahayi. Shine abin da tambayan namu, ba wai wahayi muke maka tambaya.
Ban fahimce ka.
Da aka yi zo ya zama littafi kamar
Ya aka yi zo hannu na yanzu?
Abin da muke faɗa shine Bayani na wahayi Yawwa, daga Allah zuwa annabi, kamar yadda ka karanta cewa mala'ika Jibrilu shine yake saukar da shi zuwa ga zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na fahimce ka. Daga Allah zuwa
To idan aka ce isnadi kuma shine idan abu kaza ya zamo samamme ko kuma an tabbatar da shi shi din ne yadda yake tafiya, bayan wanda a yake hannunka baya nan, to kai da ya iso gare ka kake karanta shi da wannan karatu, ta ina ka same shi?
Haka.
Shine abin da muke nufi da Isnadi.
Isnadi. Alhamdulillah, na gane malam.
Shine ba wancan ba.
Na gane magana kai.
To shine isnadin da muke bukatan.
Isnadi. Ta ina na samu Qur'ani?
Yawwa, wannan shine abin da
Ka fahimci malam Babu, ka gane magana malam Zakariya ko?
Eh, to idan ma na je magana tana da faɗi.
Kuma kace dama an ka taso ta shi ne kare.
Gaba da amsa.
Yanzu an yanzu a gurguje eh.
Saboda
Yadda aka yi Qur'ani ya zo hannunmu. Da farko ina son in gaya malam cewa Allah ta'ala ya ce shi ya saukarwa da annabi alqur'ani. Haka ne ko? Misali muka ɗauki sura ta 25, suratul Furqan, aya farko, ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Allah shi ya saukar da a cikin sura 18, suratul Kahfi, aya ta farko ma ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba. Kenan wa aka saukar da littafi? Annabi. Sai kuma wata ayar kuma ya ce ya saukar mana a cikin suratul A'rafi, sura ta 7, aya ta 3, Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar zuwa gare ku. Ga can ilaika an saukar annabi. Sura 4 aya 105.
Yace mun saukar ilaika da zuwa gare ka alkitaba da littafi ta kuma bainan nasu bima araka Allah wala takul lil kha'inina khasima. An saukar ilaika zuwa gare ka. Nan kuma sura 7 a Araf aya ta 3 ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum, ku bi abin da aka saukar zuwa gare ku min rabbikum. An saukar da Qur'ani zuwa ga annabi, an saukar da Qur'ani zuwa gare mu. Saboda a'a, ai kana da matsala. Tsakanin Allah kana da matsala.
Zan yi maka bayani akan wannan aya.
Ba bayani ka nake so, bari in gama. Ai haƙuri.
To, gama ina da magana akan wannan to.
Ka ba su amsa ne malam?
Saboda haka saukar da Qur'ani zuwa ga annabi ta wace hanya? Wahayi aka yi wa annabi. Saukar da Qur'ani zuwa gare mu fa ba wahayi aka yi mana ba. Annabin da aka saukarwa shine ya karantar da sahabbansa, su kuma suka karantar haka haka har ya zo gurin mu. Me dalilin mu? Suratu Fatir. In ka je sura ta 35, suratu Fatir, daidai aya ta 31.
Kar ka tsallake ayan nan, ya kamata ka mini adalci, kar ka tsallake ayan in ka kai abin nan.
Bari in gama to, in na gama sai ka dawo, in na gama sai ka dawo.
Ka riƙe abin amma
Kai dai ka san da ni yadda Qur'ani ya zo ya same ni, shi nake gaya maka. Suratu Fatir aya 31 da 32. Allah ya ce da annabi wallazi auhayna ilaika minal kitabi.
A ina da
Wallazi wannan abin da auhayna ilaika muka yi wahayi zuwa gare ka minal kitabi na littafi.
ina rubuta.
Shine me kenan? Alqur'ani. Sannan ce to huwal haqqu. Shine ashe ka riƙe Qur'ani ka riƙe me?
Gaskiya. Gaskiya.
In kai aiki da Qur'ani kai aiki da me?
Gaskiya.
In ka mutu akan Qur'ani ka mutu akan me?
Gaskiya.
Sai ce huwal haqqu shine gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Qur'ani mai gaskata wanda suka zo kafin shi. Qur'ani ya gaskata at-Taura da Linjila, duk littattafan da suka zo kafin Qur'ani daga Allah. To Qur'ani bai kare ko ɗaya ba, ya gaskata su ne. Musaddiqan lima bayna yadayhi daga baya da wanda suka wuce kafin shi. Wa ma kalmahu?
A'a, la.
Littattafan da za su zo daga bayan Qur'ani kamar su Buhari su Muslim, shi ba ruwansa da su. Shi ya gaskata iya wanda suka zo kafin shi ne. Sai ce inna Allaha bi ibadihi lakabirun basir. Inna Allaha, lalle Allah, bi ibadihi dangane da bayinsa ya ce lakabirun masani ne, basiru mai gani. To aya ta gaba ta 32 sai ce summa, sannan kuma shi annabi an masa wahayi. Sai Allah ce summa, daga wahayin kuma, daga bayan an masa wahayi, sannan kuma awrasnal kitaba alladhina safaina min ibadina. Summa sannan awrasna, in ji Allah, sai muka gadar. Nan aikin Allah ne. Muka gadar alkitaba da littafi, muka ba su wa gado allazina waɗanda istafaina muka zaɓe su min ibadina daga bayan.
Gaskiya.
In ka haddace Qur'ani kana cikin waɗanda Allah ya zaɓa ya baka gadon sa. Kamar mun daga cikin su zalimun li nafsihi, ko ne zalunci kansa. Ga Qur'anin aka, amma sai ka ga mutum ko alwala zai yi ba irin ta Qur'ani zai ba, sai ya ta wani littafin daban wanda ba na Allah ba. Yace wa min iya kuri. Sannan kuma wa minhum daga cikin su akwai muqtasidun mai tsakaitawa, haka a hankula a hankula, wani gurin yabi Allah, wani gurin yabi wani Allah. Wa minhum daga cikin su sabiqun bil khairati, akwai wanda ya tsere da ayyukan alheri. Dukkan mu nan Allah ya ba mu a cikin, Allah ya sa duk taron nan ba a wuta. Allah ka ganar da mu abin da mu gane ba. Yace bi iznillah, da iznin Allah, zalika huwal fadlul kabir. Wannan ita ce falala alkabiru mai girma. Aya ɗaya zan kawo maka kuma isnadi kenan. Idan ka koma cikin sumulin farko a cikin rubu'in farko cikin irin wala tujadilu kenan, izu na 20, suratul ankabuti, sura ta 29, daidai kan aya ta 48 da 49, Allah ya ce bal, bari wannan magana, huwa shi Qur'ani ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Yace bal, bari wannan magana, huwa shi Qur'ani nan ayatun bayyinatun, ayoyi ne bayyanannu a ina? Fi sudurin ladina utul ilma, a cikin kiraza na waɗanda aka ba su ilimi. Allah ya zaɓo su ya ajiye Qur'ani a cikin zukatansu. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba mai jayayya da ayoyinmu, ba mai gardama a ja aya kai musu. Allah ce illa zalimuna, sai azzalimu. Ashe kariyar nan da Allah ya ce zai kare Qur'ani a suratul Hijri aya ta 9 da suratul Fussilat aya 41, la yatihi al-batilu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Arewar ga ta yanzu sai ka ga yaro dan matashi haka ya haddace Qur'ani, inda zaka karanta ba daidai ba sai ta ba haka ba ne, sai a gyara. Shi za ake darasu ake gyara. Wannan tsarewar hanyar da Qur'ani ya biyo ya zo mana, mutum ko da ba musulmi ba ne, in ya karanta Qur'ani ya haddace shi, Allah zai iya amfani da ƙirjinsa ya tsara Qur'ani. Mu musulmai gaba ɗaya, duk da akwai saɓanin aƙida da fahimta, za ga ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya haddace Qur'ani, Allah ya amfani da zuciyarsa ya tsara Qur'aninsa. Ga ɗan ɗariƙar Qadiriyya ya haddace Qur'ani, Allah ya amfani da zuciyarsa ya tsara Qur'aninsa. Ga ɗan Izala ta Kaduna ko ta Jos ya haddace Qur'ani. Kai ne ina ne ma? Kana ba na Bauchi ne. Allah ya amfani da zuciyarsa ya tsara Qur'aninsa. Ga mabiyin Qur'ani irin mu, Allah ya amfani da mu ya tsara Qur'ani a zuciyarmu. Haka haka kai hada Kirista, na san Kiristan da ya haddace Qur'ani. Kaga amma duk ko kai makiyin Qur'ani ne, in ka haddace Qur'ani ba ka isa ka zo ka karanta shi ba daidai ba face amma gyara.
Dan nace kul huwallaha.
Sai a ji a baka bai mulwala launi. Saboda haka sai Allah ya tsare Qur'anin tun daga zamanin Annabi Muhammad har zuwa yau. To ka ji isnadin Qur'anan arabiyyan ghairi zi wajh. Malan ka ji isnadi ni a yabuna. Isnadin ba wancan ta ji gawa na ba ne, balle a ce a ciki ka san hadisi in ka samu isnadin sai a ce amma wa fi isnadihi da'afu, akwai rauni a cikin isnadin. Qur'ani ba rauni a isnadin sa.
Mun ji malam.
Allah ya ambace shi littafi farko.
Eh, littafi ƙwarai kuwa.
Assalamu alaikum. Kar a bata yanda muka tsara, don haka masu magana kusan an tsara su, don haka kar wani ya sake. A ayan da kake faɗa, wattabi'u ma unzila ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya.
Haka.
Kaga a cikin wannan aya akwai abin da ake kiransa mamnulil majhul ko ma lam yusamma fa'il. Dan haka cewa aka yi abin da aka sauka, ba a ce ma tukuna Allah cewa shi ya sauka. Dan haka wahayi na da aka saukar wa manzon Allah gashi nan an bayyana da shi nan, sai aka yi bayanin cewa an fa saukar muku ku kenan. Menene aka saukar muku? Shine abin da manzon Allah aka saukar masa. Dan haka sai aka ce a nan sun aurasna kitaban nasafaina kitaba min ibadi.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Yawa, to yanzu waɗannan da aka gadar musu da wannan littafi daga cikin bayinsa, to su ɗin ne muke buƙata yi. Ai abin da muka gina tambayar mu akai shine, idan ka kalla za ka ga akwai wanda zai karanta da wannan siga ta larabci, kuma siga ce ta larabci. Akwai wanda zai karanta da siga ta wannan abin da muke kiransa warai, kuma siga ce ta larabci. To ta yaya waɗannan abubuwa suka bambanta alhali Qur'ani da kuma shine abin da muke so ka tabbatar mana da wannan su ne tabbatattun, tunda an gadar wa Allah zai nastafaina min ibadi, wanda aka an gadar musu. To wane shi ya tabbatar da wannan sigan da ta zo da shi? Wane shi ya tabbatar da wancan siga? Shine abin da mu muke buƙata.
Ka san wannan wanan da kake so ka ji malam?
Wai muna ba.
Shi wannan wanan da ya tabbatar da kake son ka san shi.
A Saurara in gama maka magana.
Tsaya ka ji mana.
Shine muka ce Ina so in ƙara maka fayyace maka magana.
Ba ai tambaya kai ka na kuma gane. Wato fa na gane.
Eh, na gane, amma akwai ƙarin wani abin nan a wannan abun.
Wallahi
Shine idan aka ce wannan ya tabbata, to ta yaya tabbata ta wancan iya, ta yaya wancan iya zama bai tabbata ba, tunda an zaɓar ma wanda Allah ta'ala ya zaɓa daga cikin bayansa, wannan ya zo da wannan, Allah ya zaɓe shi ya bashi wannan yinda yake, kuma haka hukunci yake. Sannan Allah ya zaɓar wa wannan ɗin, to ta yaya kuma abu ya zama da
Wato malam fa ka ba da ansar ma gaba ɗaya, ni ka huta shi da ni. Kaga faɗin ka cewar Allah ya zaɓi wannan ya gadan ma ya zaɓi, zaɓi fa kake, kuma aya ce na jaƙar. To in har zaɓin Allah ne, yanzu akwai wanda ya isa duk duniya ya ci karo da zaɓin Allah?
A'a, ai ba Sun ci karo ba ne, abin da nake gaya maka.
ya guri mana. Ni abin da nake cewa na farko ba zan gaya maka sunan tambayar da kai cewa in ce wane ne wannan wanan kaɗai, in har zan gaya maka wane ne, sai in ce maka Allah ne. Dan shi ina zuwa mana, dan shi ya
Mun gama da wancan wahayi, wannan Ka mai da A'a, ba gardama ba.
ba gardama muke ba. Ba gardama ko muke bane.
Idan
Idan ba gardama ba ce, ka tambaye ni ka bari in gaya maka amsa.
Idan muka gama da abun da yake kaza ne, to kar a dawo da shi, sai mu ginu akan sabon abu aka kawo.
Ta kai ka dawo da shi. Ta ake ka dawo da shi ba.
To wannan
Ka tambaye ni isnadi, na gaya maka mu isnadi yadda Qur'ani ya zo ya same mu. Ni ko ban san suna, ni ba ruwa ma na faɗa Hafsu ko Warshi.
Shi ne nake gaya maka.
Ko Kirista ne na samu Qur'ani a hannunsa, na tabbatar da bai isa ya ƙara ko ya rage shi ba, Allah ya tsara kayansa. Da haka Imamu Hafsu, Imamu Warshu, Imam Daudu Zahiri, wane ne, duk ba ruwa na da sunayen mutanen. Abin da na fi damuwa shine Allah ya ce ya tsara littafinsa, kuma ya taho tun daga zamanin Annabi har zuwa gare mu, Ba wanda ya isa ya canja shi. Kaga wannan kalmar ita ce madogara na. Da haka ko a gurin waye wannan mutum, ni ban san sunansu ba, ko ma ya sunansa, ni dai ba shine damuwata ba. Damuwata wato Allah ya zaɓi bayinsa, ya gadar musu da Qur'ani, gashi har zuwa yau a hannunmu ta hanya ingantacciya wacce ba wanda isa ya canja ta. Wannan a nan na tsaya. Wannan sahabu su shi ne gunku nake jin sunansu, ni ba ruwana da sunansu. Kawai Allah ne ya kawo mana Qur'ani ta hanya ingantacciya, suwa bayansa ga sunan. In sunansu muke so, to bai faɗi sunansu ba, ya ce sun ma'aura sunan kitabar da na tsafaida. A nan za mu tsaya, mun gadar da littafin nan ga bayinmu da muka zaɓa.
To ai malam, tambayan da suke bijirowa a nan shine
Haka ma kallon saurara.
Ban sani ba, a za mu iya ƙara kasa guda.
Zaman nan kamar
Sa.
Eh, ai tambaya ɗaya ce. Yanzu ina da tambayoyi kusan 10 ne.
Ƙarfe nawa muka ajiye?
Wanda
Ai time ya wuce.
Time ya wuce.
Eh, nawa aka ci?
Wannan tambaya ɗaya ce.
A ci gaba da saurare.
Zuwa 4.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 4:09 a minti 10.
Wato wannan bayanan da muke yi, idan muka bi su za mu iya kwana ma ba mu gare su ba.
Yawa, sai a tashi.
Kusan ma kusan ma ma wajen abubuwa ake yi.
Ai wannan ai Allah ya
Ni a iya abin da nake so mu fahimta, ai kowa zai kawo abin da ya fahimta ne ko? Sannan kuma wanda aka yi wa tambaya da wanda kuma aka ba amsa, ba dole ba ne ba kai tsaye abin da aka baka amsa sai ya maka daɗi.
Haka yake.
Wannan shine gaskiya.
Ba ma lalle ne kuma ya zama daidai ba abin da aka yi.
Ba kuma ya zama abin da kake so ba ne ba.
Amma an sa isa an
Yawwa, kuma dama mutum in aka tumce shi da abu ya kamata ya kawo
abin da ya sani.
Ya gane, abin da ya gane.
Kokari, Allah ya saka da alheri. Abin da kake ƙoƙarin tsarewa, kai ƙoƙari, Allah ya saka da alheri.
Kenan.
Dan haka wannan tambayan ko ya aka yi ko ban mata muka ce wani shine kaza ba, duk wanda zai ji magana ya san inda magana take. Kuma lokacin mu gaskiya ya kare. Dama kuma suna nan da yawa. Wai wannan kamar mabuɗi ne.
Eh, ai Allah da za mu ci gaba A shaka kuma za su ci gaba zuwa.
A, za mu ci gaba.
Mabuɗi ne. To kuma sai muka baka dama don abin da na yi tsammani kuma haka ya faru, don dama na san ka. Na ɗauko wannan ne saboda in ji kuma na ji. Amma tambayoyin da dama mu dama muke ta mafi yawan tuhumtan ku a kansu su ne waɗansu abubuwa da Alkur'ani ya bada umarnin su, sannan babu su a cikin Alkur'ani.
Kamar ko in sallah.
A gane waɗannan su ne abin da ma muke tuhumta. To gaskiyar zance sai na ji ban ji daɗin bijiro da wannan ba, domin wannan tambayan yadda ka bada ita da yadda muka tattauna ta, yadda kai za ka kare da yadda muke kare wasu ɗaya. A hukunce hukunce misali yanzu a cikin Alkur'ani za ka samu Allah ya ce a kira sallah. Ka gane ko?
A babu wannan umarni.
Na babu inda Allah ya ce a kira sallah?
Babu, amma taimaka mana.
A kamar yadda Allah madaukakin sarki ce idza nadaitum ila salati.
Wa idza nadaitum, to fasara mashi.
Wa idza Ya, idan kuka kira sallah.
Wa idza nadaitum, nadaitum.
Wa'i
Eh.
Saurara ya fassara.
A kai
Ni ga ina fassara.
Wani Wa idza nadaytum ila salati ittakhidhuha Ittakhidhuha huzuwan wa la'iban ko.
To fasara mana. Takhazuha.
Wa idza nadaytum, idan kuka yi kira, ko wa idza nadaytum ila salati, zuwa ga a zo a yi sallah.
Kaga in kuka yi kira zuwa ga azo a sallah.
Eh.
Ba in kuka kirawo sallah.
Oh, in kuka kira sallah. Oh. Na fassara kira ne.
Yanzu a nan akwai abu.
Ita sallah ai ba a kiranta a riga ta.
Eh, to abinda
Shikenan kawai ci gaba, misali ka kawo.
Yawwa, misali ne.
Ci gaba, kamar kiran ina zuwa. In na gane ka dan mai sauri, kaga kawai zan tafi yanzu. Wato a ganin ka tunda misali na akwai dai kiran.
Akwai dai kiran sallah.
Akwai kira, ko da ba kiran sallah, akwai azan, a kira mutane zuwa sallah.
Sallah,
To ya ake yin sa? Akwai ta da iqama su.
Yawwa, sannan kuma sai Allah ya ce idan kuka yi wannan kira zuwa ga sallah, ittakhazuha Zuwan wala'iba.
ko zuwan wala.
A su kafirai suka riki wannan kiran sallah da sallan da za ku zo ku yi izgilanci da abun wasa da abun wargi.
Wato ma'ana kenan Ma'ana kenan idan suka ji wannan murya, suka ji kun yi kira zuwa ga a zo a yi sallah, sai su dinga kudda wannan na huzuwan wala'iba. Sannan kuma Allah ya ƙara wannan bayani a cikin
Wato in na gane, kai misalai kake kawowa na ayyukan da ga su a zahiri a Qur'ani, amma ana aikata su Kuma babu tafsirin yadda za a yi.
Tafsirin da suke
Na fahimci kawai suna nan da yawa, na haka ya za a yi, ko ba haka ba?
Yawa, to bayan Dama Gaskiya tsakanin da Allah, dama ni abin da nake so mu tattauna akan su.
Wannan wannan ne mai kyau da ya kamata mu juna gyara. Wallahi kuma yana da kuma ga ma gaskiya, a shirye nake ni duk sanda aka yi mana gyara a littafi na Allah, gashi kana kaza kuma baya cikin Qur'ani, to sai mu sauko mu daina yi, a koya mana yadda Allah ya ce ai kuma zan yi.
Amma da yake dama Sannan kuma misali na biyu.
Ni dai haka ne ke kai ba.
A ni magani.
Eh.
Ka mu tsallake wannan aya. A ba wai mu amsa.
Ai nan ba tambaya yake ba.
Tsallake ta ba.
Cewa yake akwai su da yawa, ai daga faɗa ka na gane suna da yawa.
Saurara. Sannan maganan ila salati, sannan kuma ba a kawo ta da jam'i, sai da ce zuwa ga sallah, ba sallolin da kuke yi ba. Ga wata irin sallah ko wanda take sananniya gare ku, wanda Allah ta'ala yake muku magana idan kuka yi kira sallah. Sannan a cikin suratul Juma'a Allah ya sake irin wannan bayani, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati. Kaga nan ma an sake maimaita fa wannan sallan, ba wai jam'i waɗannan ba. Sannan akwai irana yanda ake yin wannan kiran. To sai da ce to ku tafi zuwa ga zikirin. To ban san abin da malam
Yawa.
Ni na fuskanci shi sarai, ka mala ya ƙara taimaka mana.
Ya ƙyale shi ya faɗi abu.
Eh, a'a, nace na fuskanci abin da yake nufi. Kai ai misalai ka kawo nan zancen da idama ko?
Bayan wannan kuma kamar inda aka ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu.
A Ahzabi kenan, aya 56.
Yawwa. Kaga Allah ya yi magana akan cewa ayi wa manzon Allah salati.
Allah da kansa yana yi, mala'iku suna yi.
Eh, to wai na ɗauko na ƙarshe wai saboda Hukunta yawa.
Kuma na gane ta. Tunda Allah ya ce mu yi, yaya ake yi?
Allah ya ce mu yi, yawa. To kaga kenan akwai salatin annabi.
Shi Allah da mala'iku suna yi. Kinta ya zamo a nan, ya zamo Allah yana yi, mala'iku suna yi, yaya sigogin waɗannan? Sannan kuma ku sai aka muku umarnin cewa ku ma ku yi. Ya kamata a samu waɗannan a cikin Qur'ani.
Shi ma kuma an ce okay, afuwan da Allah bai kamata mu magana ba.
Wannan haka yake.
Ƙara abu.
Wato a nan ka gani nan ka san misali fa kake ban na abubuwan da ya kamata mu tattauna.
Yawa, da su ne wannan kan kamar mabuɗi.
Wanda nan kowane ɗaya in ka ɗauko sai ya cinye lokaci fiye da wanda muka cinye. Dan na ɗauka kamar tunda an ce za a tashi yanzu kana bani misalin abubuwan da ya kamata ni yi.
A yanzu dama abin da nake gaya maka dama.
Da waɗannan ka so a yi tun farko da baka ɗauko wancan maganar ba, ko da ke na san ka ɗauko ta ne baka ɗauka za ta faɗi haka ba. Baka san mun san hadisan ku sun nuna Qur'ani wasu da Hausa ma ba da daban da Allah.
A'a, ba ka sani ba.
Allah
ba ma.
Mana wanda ke so idan za mu tunda za mu yi magana ne akan kai ka yarda da Qur'ani shi kaɗai kamar yadda ka faɗa.
Wannan gaskiya ne.
To kaga dole idan za mu yi magana a kansa mu samu hanya guda tukuna na farkon yanda shi ɗin, sannan sai mu tsallake a cikin tambayoyin. Shi yasa malam ya maka wancan tambaya, yasa aka shigo da wancan tambaya ta farko. Dama ba ita aka kawo mana. Idan muka zo muna kan asasi asali na abu, to shikenan za mu yi magana a kansa. Yau wato wannan abun gashi nan tsogwaransa yanda yake. To kaga shikenan an fayyace komai, to sai mu shiga a cikinsa. Shi yasa malam ya kawo mana siga ta ƙira'an da muke cewa Warish ko kuma Hafsu wanda ya kawo magananta. Amma abin da muke dama buƙata mu yi shine tambayoyi a cikin wannan Alkur'ani, ba wai muna buƙatar wancan abun ba ne.
Wato abin da na fahimta shi malam Babayo, tun da za a tattauna ne akan Ƙur'ani, to kafin a fara tattaunawar a yi ƙoƙarin gane ma wanne Ƙur'anin za a yi magana a kansa.
Yawwa, wannan shine.
To da kai ɗin da in haka ne fa, wato har yanzu ma ba a gane Ƙur'anin da za a yi magana a kansa ba.
A'a, karkatun
Da ya ka ji ba su magana ba.
Ba wai wannan ba.
Wallahi kuma iya gaske ke. Wato da kana magana ba kaɗai
Kai haƙuri malam, ba wai wannan ba, mu muna buƙata. A mu
Kai in kana magana ba na kaɗe ka, amma in na fara jin kaɗe.
Wato malam Ba wai haka ba ne.
baka yi adalci ba malam gaskiya. A haka ne.
Afuwan to kam
Da kana yi ban kaɗe ka ba. Ni da na fara kaga da kai wajen minti 5 ina fara sai ka kaɗe.
Malam, ka saurara, ya kamata ka saurari wani abun da ni nake bukatan sa.
Ai na zo yake tun da kana magana ai ban magana.
Ka gane?
Idan na zo na yi magana, ni na kan ɗauko abu guda a dunkule. To kinka in kai za ka yi magana, kar ka zo ka yi abin nan ɗinsa kai itinabi kamar yadda kake faɗa ɗin nan. Ya zamo akwai dama itinabi yana da matakinsa. Da haka idan za ka yi magana sai ka faɗe ta ga yanda yake, shi kenan sai mu tsallake ta. To abin da yasa nake katse ka shine kakan kawo ire-ire waɗannan abubuwa har ma ya fita mana a wannan. Yanzu da ba don ka kawo wannan ba, tambayan da aka maka na farko kaza, shikenan ka ce kaza, shikenan sai mu tsallake sai mu shiga. To wannan itinabin da ka kawo shi ya kawo mana wannan. Shi yasa in kana magana wani lokacin nakan yi ƙoƙari.
Da itinab da yake magana ba, yace shi yana magana a taƙaice, ni ina tashi ina faɗaɗawa. To kaga wataƙila shi haka yake, ni kuma haka nake. Ba zan tirsasa shi sai ya yi faɗaɗa zance ba, shi ma ba zai tirsasa ni sai na taƙaita zance ba. Allah ya tambayi Annabi Musa abu ƙwaya ɗaya, wa ma tilka bi yaminika ya Musa. In annabi sanda ce a hannunsa, Annabi Musa in yace hiya al'asa kawai, yace wannan sanda ce, shikenan. Me a hannunka? Yace sanda ce, kalma ɗaya ta wadatar. Amma sai ce hiya, ita wannan asa ya sanda ce tawa, ba ce tawaye ba, yace sanda ta ce, atawakka'u alaiha, ina dogaro a kanta. Ba a tambaye shi me kake da ita ba. Wa ahushu biha ala ghanami, ina gargada, ina koran dabbobi na da ita. Waliya fiha ma'aribu ukhra, dangane da ita ina da amfanin nika da yawa. Tambaya, in kai tambaya to kai hakkin ya sauka daga kanka, kai tambaya yadda mai ba da ansa zai ba da ansa, ba kai za ka taku.